Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hujibatin naru bishahawati wa hujibatil jannatu bil makarihi, wa fi riwayatin huffatin naru bishahawati wa huffatil jannatu bil makarihi. An lulluɓe aljanna da abubuwan da rai yake mata nauyi na tauhidi, na kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u, kyakkyawan mu'amala, kyakkyawar zamantakewa, haƙƙin Allah na tauhidi da nisantar shirka, haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na bin sunna da nisantar bid'a, haƙƙin ƴan iyaye, haƙƙin ƴan uwa, haƙƙin mata, haƙƙin iyali, haƙƙin maƙota, kyakkyawar zamantakewa, kyakkyawar ibada mai hujja da dalili. Irin waɗannan abubuwa da su ake shiga aljanna, amma ba kowa yake tashi ya yi su ba. Sannan bin sha'awa, gulma, yi da mutane, da sharri, da ƙage, da shirka, da bid'a, da kaba'ira, da laifi, da zina, da caca, da shan kayan maye, da saɓawa iyaye, da saɓawa Allah, da saɓawa annabi, da cin mutuncin jama'a, da ashariya, da annamimanci, da gulma, da kinibibi, da tsegumi, da waɗannan abubuwan da ake yi ɗin marasa kyawu, to da su ake shiga wuta kuma su ake ta yi. Saboda haka ya ce, na ga an lulluɓe wuta da abubuwan da suke na sha'awa, an lulluɓe aljanna da abin da rai ba ta so. Wannan yasa a lokacin da aka yi tashin alkiyama, kafin mu kai ga tashin alkiyama akwai matakai guda 10 da ɗan adam zai tsallake kafin ya je can ƙarshe ya shiga gidan aljanna ko ya shiga gidan wuta. Abu na ɗaya shine mutuwa. Kowa mu nan sai ya mutu. Dukkanmu nan rana muke jira da lokaci da guri. Kowa Allah ya yanke masa, hajiya wance za ta je duniya, za ta yi shekara kaza da kwana kaza da awa kaza da minti kaza da sakan kaza, za ta mutu a lokaci kaza. Waccan ma za ta mutu, wancan ma zai mutu. Kowa nan rana muke jira. Wani ranar tana da tsawo, yanzu da za a nuna masa sai ya ce, a ashe ma da sauran shekaru. Wani kuma a nuna masa ya ga ashe saura kirisma, sai ce, ashe abin ma daf muke da abin, to bari mu zauna mu ta salati. To shi yasa da yake ɗan adam an ɓoye masa, kowa sai kaga ya mutu akan abin da yake yi. Wani yana abin kirki zai mutu, wani yana abin tsiya zai mutu, wani yana dariya, wani yana kuka, wani yana karatun Ƙur'ani, wani yana salati, wani ma a shari'a yake yi. Wani ya shiga ba zai fito ba, wani ya fito ba zai shiga ba, wani ya kwanta ba zai tashi ba, wani ya tashi ba zai kwanta ba, wani yana ci bai gama ba, wani zai fara bai fara ba. Haka nan za a dinga ɗaukan mu ɗaya bayan ɗaya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk wani mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. To wannan shine matakin farko. Daga nan sai kabari. Da mutum ya mutu, gatan da ake man na farko shine a kai shi kabari, a yi masa wanka, a yi man likafani, a yi masa sallah, masoya su ɗora shi akan kafaɗa. Idan gawa arziki ce tana maza ku kai ni, maza ku kai ni. Idan gawa tsiya ce tana ina za ku da ni, don Allah ku ajiye ni. Wato da ana jin wannan ihun wurgar da gawa za a yi a gudu. Yana ƙaddimuni, ƙaddimuni, wannan kuma yana ila aina ta zahabu nabi, ina za ku da ni. Haka gawa take cewa. To in an je bakin rami sai a zura mutum a ciki, sai a mai da ƙasa a rufe. To daga nan fa sai aikinsa. Shi yasa aka ce in ka mutu abu uku ke bin kabari, sai biyu su dawo ɗaya i zauna. Na farko, kama abokai ne kake da su guda uku a duniya. Abokinka na farko sai aka kai ka ƙara kotu. Da aka kai ka ƙara kotu sai alƙali ya ce, to kana da shaidu waɗanda za su iya kare ka, kuma in dai suka zo zan yadda da shaidar su in sake ka. Sai ka ce, to lalle ina da manyan abokaina guda uku wanda kullum muna tare da su. Sai alƙali ya ce, to je ka gayyato su, su zo kotu na su ba da shaida. Sai ka je wajen abokinka na farko, ka ce masa, ni ina so don Allah ka taimaka min mu je gaban alƙali, ya ce in ka ba da shaida za a ƙyale ni. Ya ce, a gaskiya ni ba na zuwa kotu, ni ba inda za ni. Wani duk alaƙanmu da kai ce, ƙwarai kuwa duk alaƙanmu da kai yau na manta da ita, kawai ka yi tafiyar ka dan Allah ka ban guri. To sai ka tafi ka bar shi a nan inda yake, ko motsi ba zai ba. Shi kuma abokinka na biyu da kuka je sai ya ce, ka ce masa don Allah alƙali ne ya ce mu zo ka ba da shaida a kaina za a ƙyale ni. Ya ce to mu je. Kuka kama tafiya tiryan tiryan, sai da kuka zo bakin shiga kotun sai ya tsaya.
Kace shigo mana, ya ce a'a, iya nan zan tsaya. Yace to ba sai ka shigo ciki ba, an ganka an ji maganar ka. Ya ce a'a, ai dama ni iya nan zan tsaya. Kai kai da shi, ya ce wallahi ba zan ban nan ba. Ƙarshe dai ya tsaya a nan. Sai ka tafi wajen abokinka na uku, ka ce to don Allah ka taimaka min, an kai ni ƙara kotu ana neman shaida, to shine aka ce in kawo ka a matsayin shaida. Ya ce to mu je. Da kuka zo kuka shiga tare da shi cikin kotun, ana tambayar ka yana ba da amsa. To yanzu dan Allah a cikin abokan nan uku ko ƙawayen nan guda uku, wanne ya fi mahimmanci ka ba shi kulawa? Na ƙarshe ko wanda ya shiga cikin kotu tare da kai ana tambayar ka yana ba da amsa. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan misali ne, ya ce mutum abu uku ke bin matacce, biyu su dawo ɗaya ya tsaya. Kun san na farkon da ya ce ba inda zani, to dukiyarka kenan. Da ka mutu, in ma akwai agogo a hannunka sai a kwance. Gwal ɗinki hajiya da wannan daham ɗin sai a cire, don ba za a kai ki kabari da gwal ba. In ba haka ba wani sai je buɗe kabarin da daddare ya cire gwal ɗin. Sai a cire gwalagwalai, a cire duk wani kayan kwalliya, shaddan nan taki ko atamfan nan taki ko sufa holan ɗin nan taki ko wacece ɗin nan, duk cire su za a ajiye. Sai a ɗauko fari, irin farin nan dai da baki taɓa yin riga da shi ba a rayuwarki, baki taɓa shiga biki da shi ba a rayuwarki, saboda bai kai, bai isa a ɗaura shi ba, bai isa a shiga taro da shi ba. To shi za a warware, sai a ɗinka daidai tsawonki, sai a zira ki a ciki. To wannan kun ga shine aboki na farko. Dukiya tana bin mutum, to ita ce ta ce ba inda zani, ina nan gurin. To na biyu shine ‘yan uwanka da dangi, su ne waɗanda suka je har bakin kabari, shine kotun. Su sun yarda su raka ka, ana tafiya wani ma yana kukan rabuwa da kai, amma da an je bakin rami sai ya tsaya ce ku toshe nan. Shi ba zai yarda ya shiga kabari tare da kai in ana maka tambaya ya ba da amsa ba. Kaga yayi kama da waccan ƙawar taki ko wancan abokin naka wanda ya ce ni zan raka ka ne amma bakin kotu, amma fa ba zan shiga ba. Kuma sai ya shiga ne za a saurari maganarsa, to ya ce ba zai shiga ba. Ma'ana duk soyayyar da mace take wa mijinta ta taɓa cewa abin nemu? Duk soyayyar da miji yake wa matarsa ya taɓa cewa abin nemu? Duk irin san da ‘ya'ya suke wa babansu ko baban sun taɓa cewa a sa mu a kabari? Kun taɓa jin ana kokawa da wani sai ya shiga kabari an ce ya fito? Ca ake toshe can, masoyanka ne masu cewa a ƙara ƙasa a can, ƙara ƙasa a can, ƙara can gurin ƙara kada ya fashe ko ya huje. Sai an rufe mutum rub, ba iska, babu wato duk wani sanyi, babu abin da kawai ya rage maka shine wancan abokin naka da ya ce za ku shiga tare, shine me? Shine aikinka. Aikinka kam shi zai shiga tare. Idan an ce man rabbuka, in an zo wa iza matal Audu ko? In Audu ya mutu to a nan ne zaka ga amfanin mutuwa ka kai abdu ko amatu. Wa iza matal abdu, to a nan ne za a ce man rabbuka, wane ne mahaliccinka? Sai aikinka ya ce rabbi Allah, ka ce rabbi Allah, sai ka ce rabbi Allahu, ce to amsa ta zo daidai. Wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Sai ka ce nabiyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, sai a ce to amsa ta zo daidai. Wa ma dinuka, wani addini kai? Sai ya baka amsa diniyal islamu, addini na shine musulunci. Sai a ce to ka yi bacci ko ki yi bacci na cikin farin ciki da jin daɗi. Duk wani bala'i daga yau ya ƙare tunda amsa ta zo daidai. Saboda haka a ɗan buɗe wa mutum wata ni'ima, ana ɗan koro masa a cikin kabari yana ɗan shaƙa, sai dinga cewa Allah yi maza, yi maza Allah ka tashi alƙiyama in tafi aljanna. Idan ko mutum munafiki ne bai yi aiki mai kyau ba ko kafiri ne, in an ce man rabbuka sai ce ha ha ha, wa man nabiyuka sai ce ha ha ha, wa ma dinuka sai ce ha ha ha. Sai mala'iku su ce to ka taɓe ka yi asara, abin da zai biyo gaba ya fi wannan musifa. Sai a fara yi wa mutum casa. Idan aka yi masa wata matsa, aka yi wata maƙura, aka yi wani irin matsewa, sai gabansa na hagu sun saba da na dama, na dama sun saba da na hagu. Sannan a dinga feso masa wuta, a ce to ka fara ɗanɗanawa.
Kafin ranar kiyama ta zo. Wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku shine istiqrarul arwahi fil barzakh, tabbatuwar rayuka a cikin barzakh, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Akwai waɗanda za a yi rijistan sunayensu a jikin sijjin, su ne ‘yan wuta. Akwai wanda za a yi rijistan sunansu a jikin illiyin, su ne ‘yan aljanna. To wannan shine abu na uku. Sai mataki na huɗu shine alfana'ul kamilu shamil li jami'il makhluqati. Kowa da kowa zai mutu. Idan aka yi busa ta ɗaya, aka yi busa ta biyu, ta farko kowa zai suma, ta biyu duk za a mutu, ko ta farko duk za a mutu, ta biyu kuma za a tashi. To wannan shine mataki na huɗu. Mataki na biyar shine sai kuma alba'su wan nushur, shine a fuffuto daga cikin kaburbura, a faffasa kabari, wa izal quburu bu'sirat. Allah ce idan aka tone kaburbura mutanen ciki suna fitowa, sai ka ga mutane suna ta fitowa daga kabari, a tattaru, sai a yi hasharu a yi nasharu, a tattara mutane, sannan kuma sai a zo a kafa mizani na sikelin ayyuka. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Waɗanda aikinsu yayi nauyi, a nan ne za a kasu kashi biyar. Akwai wanda aikinsu duka na lada ne, Allah ya sa mu a ciki. Allah duk ya goge laifin gaba ɗaya, babu, duk aikin lada ne. Ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Idan an zo da sikeli sai a ga ai ɓangare ɗaya ne kawai ba ma laifi, duk aikin sa lada ne, sai a ce tashi ka wuce aljanna, babu bincike kai a kanka, domin aikinka duk na lada ne. Sannan na biyu shi kuma aikinsa duk alhaki ne gaba ɗaya, bai yi aikin lada ko ɗaya ba. Duk taɓargazar da ake a duniya akwai sunansa a ciki. Ina mushrikai ice gani, ina ‘yan bida'a ya ce gani, ina mashaya giya da ƙwaya da sauran kayan maye ice gani, ina masu zina ya ce gani, ina masu caca ya ce gani, ina masu saɓawa iyaye ya ce ga duk wani laifi ya yi, kuma aikinsa na lada duk ya rushe. Don haka saɓo ne zalla 100%. Wannan ba za ma a jira ba, sai a ce kawai tashi ka tafi wuta, ba wani bincike ko hisabi. Na uku, wanda za a zo da aikinsa na lada da na alhaki duka yayi, ga lada tili ga alhaki tili. Idan an auna wani sai ladan ya rinjayi alhakin, to Allah sai ya yafe masa alhakin saboda lada ya rinjaya, sai a ce tafi aljanna. Wani kuma sai alhakin ya rinjayi ladan, to wannan kuma yana cikin mashi'atullah, in sha'a ghafara lahu, in Allah ya ga dama ya ce to na gani an auna ɗin laifi yafi, amma na maka afuwa, wuce aljanna. Wani kuma ya ce tafi wuta kai wasu shekaru ko wani adadin da Allah ya so, domin wanda ya mutu yana aikata kaba'ira mutuƙar ba shirka ba kafirci, to wannan ba zai dawwama a wuta ba ko ya shiga ciki. Za a bar shi zuwa shekarun da Allah ya ɗiba masa cikin gwargwada abin da Allah ya ga dama, sannan ya fidda shi da afuwarsa da rahamarsa da kuma shafa'atu rabbil alamina. Wani kuma idan an auna sai da saɓansa da aikin ladan su zo kai ɗaya, saɓansa da ladansa kansu ɗaya, ya yi wannan kashi 50, ya yi wannan kashi 50, ko ya yi wannan 100, ya yi wannan 100 misali. To sai a ce wannan su ne ‘yan doron la'arafi, wanda za a sa su a wata gada tsakanin wuta da aljanna. Su ba a ce su tafi aljanna ba tukunna, ba a ce su tafi wuta ba tukunna. To wannan shine abin da za a yi. Daga nan kuma sai a zo da bayan sikeli da mizani, sai kuma a kafa sirati. A nan ne maciya amana za su shiga uku da masu yanke zumunta. Duk wanda yanke zumunta, kun ga zumuntan nan, wato in baka zumunta ka shiga uku duniya da lahira. A duniya masu zumunta, marasa zumunta Allah zai yanke musu arziki kuma ya ƙarar da rayuwarsu cikin sauri. A lahira kuma sai ka zo za ka hau siraɗi sai ka ji an riƙe ma ƙafa. Ka ja, ka ja, ka ja, ka ga wata ƙugiya ce, sai ka waiwayo ta ce ni ne zumunta da aka ce ka je ka gaishe da ‘yan uwanka ka ƙi, ‘yan uwanka suna ƙauye kana birni ka yi kuɗi, ka ƙi zuwa gurinsu, wai kai malam ko kai Alhaji ko kai honorable ko kai excellency ko kai wane ne, kai watsi da dangi da ‘yan uwa, ba zumunta, dangin uwa da dangin uba, shaƙiƙai li abbai li ummai, duk ka watsar da su, in an zo gurinka ma kare sai ya kori mutane. To yau na riƙe ƙafarka ba wucewa.
Sannan sai amana ita ma ta riƙe ƙafa ɗaya. Idan mutum ya taɓa cin amana, to sai ta riƙe makafa, to wannan ba zai wuce ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga amana ga zumunta, ba za su bar maciyin amana da mai saba zumunta ya wuce kan siraɗi lafiya ba. Bayan an wuce, waɗanda suka wuce, za ka ga dandazon mutane sun hau, amma kaɗan ne suke wucewa, ragowar duk sun faɗa ciki. Duk wanda ya rikito ya yi jahannama sai ya shekara 70 yana shawagi bai dire ƙasa ba. Wata rana aka ji ƙarar wani abu a Madina, sai annabi ya ce wa sahabbai, kun san meye? Suka ce a'a. Ya ce wani dutse ne aka jefa shi jahannama bai kai ƙasa ba sai yau. Shekararsa 70 yana shawagi yana neman ƙasan jahannama, to sai yau ya isa. Shi ne aka ji ƙarar faɗuwarsa rim, haka gari ya girgiza, kamar an yi girgizar ƙasa. To shi da yake ga sahabbai wani dutse aka jefa jahannama tun shekara 70 sai yau ya kai ƙasa. To daga nan sai ƙantsara. Ƙantsara wata gada ce, a nan za a tsaya ma wanda yake jin haushin wani a goggoge, wanda yake faɗa da wani a shirya, duk wani laifi a yafe wa juna, sai a shiga aljanna ba tare da wani yana jin haushin wani ba ga 'yan aljanna. 'Yan wuta kuma dama tuni an yi wuta da su an rufe ta. To Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. To kun ga ashe abin da zai cece mu shine kyakkyawar tarbiyya, a gina wa mutum san Allah, a gina wa mutum ƙaunar Allah, da kwaɗayi a cikin sa rai ga rahamar Allah, da kuma tsoratarwa daga azabar Allah. Idan mutum ya samu ginin wannan na farko, to an samu kyakkyawan gini na tarbiyya. Shine ko matakin farko a cikin matakai guda bakwai na kyakkyawar tarbiyya, shine albina'ul aqadi. A gina aƙida mai kyau a cikin zuciyar mutane, su san Allah suna ƙaunarsa, su imani da Allah suna son sa, su imani da Allah suna girmama shi, su imani da Allah suna kwaɗayin rahamarsa, su imani da Allah suna tsoron azabarsa, su imani da Allah suna bauta masa da ikhlasi, su imani da Allah suna bauta masa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, albina'ul ibadi, sai kuma gini na ibada. Wannan ibada ɗin da kuka ga muna yi, ai azumi, ai sallah, ai zakka, ai haji, ai kaza, waɗannan ayyuka ɗin su suke tabbatar da wancan imani na zuciyar mutum. Domin in azahar tai ka tashi kai sallah, azahar tai kai sallah, magariba, isha, asuba, waɗannan salloli guda biyar da manzo Allah ya ce idan mace ta yi sallolinta biyar akan lokaci, ta yi wa mijinta biyayya, ta zauna lafiya, to za a buɗe mata aljanna a ce shiga da aminci. Wa ata'at ba'alha wa sallat khamsaha wa ata'at ba'alha qila laha dukhulil jannata bi salami. Sai a ce mata ke baiwa Allah, tashi ki shiga aljanna cikin aminci. To da haka duk abin da kake yin an kira sallah tsaya. Kakanninmu sun gaya mana in suna daka aka ce Allahu akbar, to ba sa saka taɓarya a cikin turmi, sai su tsaya a haka, sai su ajiye, su ce an kira sallah, sai an yi sallah. An ce mutum yana kwaɓar ƙasa yana gini, ya haka zai yaɓa ƙasa, an ce Allahu akbar sai ya sauke, ba zai yaɓa ba. Mutum ya haka zai sara itace, an ce Allahu akbar sai ya sauke ta baya, ba zai sara ba, ya ce to tunda an kira sallah yanzu sarawa kuma laifi ne, sai na je na yi sallah tukunna. Wata rana annabi an kawo masa nama irin wanda yake so mai daɗi, ya yi haka zai ci, aka ce Allahu akbar sai ya ajiye tafi masallaci. Shi yasa manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Yace a duniyan nan taku an sa mun ƙaunar turare, ni dai ina son kamshi. Manzo Allah ya ce baya son wari, baya son tsami, baya son kazanta, baya son datti, baya son dauɗa, baya son annakiya. Da haka aka hana musulmi zama cikin datti da dauɗa da ƙazanta da dukkan dangogin dauɗa ɗin nan guda biyar. Mafi munin dauɗa shine dauɗar zuciya. Zuciyarka ta cika da dauɗa, ga gulma, ga hassada, ga ƙeta, ga mugunta, ga nunkufurci, ga shirka, ga bid'a, ga camfi, ga inna uwasu, ga mai danko, ga fulani mai ƙoƙuna, ga barahaza, ga mutanen ɓoye, ga iskokai, ga sunan sun taho, ga dodo nan, ga wane ne nan, kin je gidan boka, an je an yi girka, an je an yi tsafi, an je an jefa waccan, an yi laya a can, an saka a can, an ce ɗebo kaza, haɗo da jinin al'ada, ai miki laya, ai miki kaza, yi wa mijinki miya, da wannan zaki mallake shi sai abin da kika ce.
To kin tafi wuta kenan dindindin. Ki rasa mijin a duniya kuma ki je ki tafi wuta. Boka ya kifan miki da aljanna. Saboda haka tsaftar zuciya shine matakin farko. Aƙida ki ta zama mai kyau, duk camfi da bori da tsafi da maita duk waɗannan watsi da su. Ki kama Allah da azkarus sabahi wal masa. Ki haddace Hisnul Muslim. Ina fata ana koyar da Hisnul Muslim ko? Da Kitabut Tauhid, da al-Usulus Salasa, da al-Qawaid al-Arba, da Kashfu Shubahat, da al-Aqidatu Tahawiyya, da al-Aqidatu Wasitiyya, da Muqaddimatur Risala, da Lum'atul I'tiqad. Waɗannan littattafai suna koya wa mutum cewa Allah ne mai yin komai ba mutum ba. Da haka mutum bai isa ba in kana addu'a. Ko ta doguwar addu'a da Annabi ya koyar, in kana janta kullum kafa 100 da safe, ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya ɗora maka. La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bayan kin yi asuba kake tashi daga inda kika yi sai kin wannan kafa 100. To zaki ga bambancin rayuwarki kafin kina yi da bayan kina yi. Sannan tsarki na biyu, a tsarkake gabbai ga barin laifuffuka. Bakin nan namu sai mun sa masa linzami. Shi yasa Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya. Wato bakinka sai ya jawo a yanka wuyanka. Shi yasa manzo Allah ya ce ku riƙe harshenku. Ai ba abin da ke kifa mutane a cikin wuta ranar alkiyama kamar harshensu. Taɓargaza, katobara, ɓarna da baki, to ka iya bakinka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In ba alheri ake faɗa ba, in kika ga an fara cin naman mutane ko an fara gulma, ki ce to ni fa na tashi, hira ta ƙare. Tunda ba abin amfani ake tattaunawa ba sai an jiman ku. Sai a ce wannan ba ta son mu da hira. To ba kya son su da hiran. Domin Annabi ya wuce kabari guda biyu, ya ce duk azaba ake ma mutanen nan. Allah ya masa wahayi sai ya ce wa sahabbai wannan kabarin ana ma azaba, wannan ma azaba ake mar. Ya za ka yi ka gane ana wa kabari azaba in ba ta hanyar wahayi ba? Sai sahabbai suka tambaya Annabi to me suka yi? Ice wannan shi annamimi ne. Sai ya ɗau maganar wannan ya kai ma wannan ya ɓata tsakaninsu. Magulmaci ne, magulmaciya ce. Ta ɗauki maganar waccan ta kai ma wancan ta ɓata tsakaninsu. Shi kuma wannan la yastanzihu min al-bawli, la yastatiru min al-bawli. Shi kuma wannan in yana bawali sai ya bari yana ɓata jikinsa, ko ya je ya tsirara mutane suna gano tsiraicinsa. Shi yasa shi ake masa azaba, ƙazami ne shi. Yana barin fitsari na jiƙa shi ko yana barin al'aurarsa jama'a na gani saboda tsabar rashin kulawa. Shi kuma azabar da ta jawo masa kenan. To kun ga ashe tsaftar gabbai, tsarkake idonka duk abin da zaka kalla wanda ya dace, ka tsarkake hancinka, ka tsarkake bakinka da kunnanka da hannunka da ƙafarka. In waɗannan suka zama masu tsarki, to shikenan an samu tsarki na biyu. Ragowar tsarki guda ukun su na jiki ne, shine tsarkin tufafi. Kada a dinga zama cikin ƙazanta, kullum a dinga wanki. Kada a ce hijabinki sai wata uku uku ake wanke shi. Kin ga akwai matsala. Yawwa, a dinga wanki kullum, a wanke shi, a goge, a sa masa turare, ko a yi masa humra, ko a yi masa wanne ne ɗayan da ake wannan na hayaƙin nan da ake ɗora a kai, ko a yi masa na fesawa, ko a yi masa na gogawa a cikin gida kenan. In za ki fito kuma ba a ce ki fesa turare ba, saboda ba kowa ake so ya ji ƙanshinki kuma a waje ba. To sannan kuma ki dinga yin wanka kullum sau uku in garinku da ruwa. In ba ruwa ko sau ɗaya ki dinga yi, ko sau ɗaya, ko kuma ki dinga yi duk sati. Duk sati ki yi wanka sau ɗaya. Na'am? Saboda tsabar rashin ruwa ko? An ce wani gari saboda tsabar rashin ruwa sau ɗaya ake wanka a sati. To malamai suka ce tsafta ana faro ta ne daga ka. Kun ga kai ɗin nan sai ana kula da shi. Muna yara sai muga kullum iyayenmu sai su ɗauko wannan kibiya ɗin nan, wannan doguwar abar. Me ake kiranta, kibiya ko? Sai a tsefe kai, a wanke shi da sabulun salo, lokacin da sabulun salo ake wanki ko da soda, mai zafin nan soda, a wanke shi tas a sake kitse shi. Sai muke ta ganin to wannan me yasa ba za a bar shi ba, ake ta wani buɗe shi ana kitsewa, a kwance a ɗaure a kwance. Ashe yana da mahimmanci, idan ba a kwancewa ana wankewa ana ɗaure wannan sai ya tara kwarkwata, ko ya tara kora, ko ya miki makero, ko ki ƙurajen lagwada, duk ƙazanta dama suke kawo su. Eh, ko ki ƙazuwa ba, duk wannan ƙazanta take kawo su dama. Saboda haka a kula da kai shine abu na farko. Daga na biyu sai ido. Malamai suka ce ido a kula da shi, a dinga wanke ido, kuma a dinga sa masa kwalli, domin barin ido haka shine yake tara kwantsa, ya jajajir da shi.
Saboda an sa hannu a cikin ƙazanta kuma an sa a mummurza a kan ido. To daga nan sai hanci. Hanci dama shi ma yana tara ƙazanta. Shi yasa ake ɗan samun tishu ana goge majina. Kada ki bar ta sono ko ki bar majina a hancinki. Wannan ba daidai ba ne. Suka ce daga nan sai baki. Baki dama gidan ƙazanta ne. Yanzu wata ba za a rata guntun tuwo na shekarar da ta wuce ya maƙale a bakinta, shi bai yi ciki ba, shi ko ba a wanke shi an yi waje da shi ba. Saboda haka kun ga akwai matsala kenan. Wata in ta buɗe bakinta kamar shadda, saboda wari da rashin kula da shi da ba a masa aswaki. Yi tsalle ki karyo darbejiya tsakar gidanki, in baki da makilin da brush ki goge bakinki. Aƙalla an ce sau 5 ake so mutum ya dinga goge bakinsa kullum. Nana Aisha aka ce idan manzo Allah ya shigo gida me yake fara yi? Tace aswaki. In za a yi alwala aswaki, in za a yi sallah aswaki, in za a fito gida aswaki, in za a kwanta aswaki, in an tashi aswaki. Saboda haka ya ce ku dinga tsarkake bakinku, asiwaku madaharatul lil fami mardatul lirabbi. Aswaki yana tsarkake baki kuma yakan jawo Allah ya yarda da kai in kana goge bakinka. Saboda haka kun ga wannan sai tsaftar nan. Sai tsaftar ragowar jiki har zuwa ƙasa, su ƙafa ɗin nan tana yin faso tana yin kaushi. Yanzu wata aka garo ƙwandala ta shige cikin fasanta. Saboda ainihin ƙafa ta duk ta tsatsage, ba ta kula da ita, ba ta wanke ta da sauransu. Su aske gaba, su gashin hammata, su wane ne, kada ki bar dai jikinki yana wari da sauransu. Tsaftar gida, wannan tsaftar gida ɗin da kuke gani mahimmancinta yana da yawa. Kwashe shara shi yake ɗauke waɗannan wato abubuwa da yawa da suke zuwa cikin gida su tada hankalin mutane. Me ke kawo kyankyaso gida? Ƙazanta. Me ke kawo sauro gida? Ƙazanta. Me ke kawo tsaka? Ƙazanta. Me ke kawo tsutsa? Ƙazanta. Me ke kawo kwarkwata? Ƙazanta. Me ke kawo kuɗin cizo? Ƙazanta. Me ke kawo jaɓa? Ƙazanta. Me ke kawo ɓera? An yi saɓani. Wasu sun ce ƙazanta tana kawo ɓera, wasu kuma sun ce a'a, abin da zai ci yake kawo shi, shi ba ƙazanta ba. In dai za ki aje daddawa ya jiyo warinta, to kam lalle za ki yi baƙi har daga ma Kano ya su taho, ba ruwansu. Ɓerayen Kano ma ya su yo zanga-zanga su taho ɗakinki. Kin ga doguwa hanyar nan kuma ya su taho kawai su taho, saboda sun jiyo warin daddawa tun daga ɗakinki. To wata kan akwai daddawa a ciki. Wata ma ɓeran da ya zo saboda ita ce take tsami, ita ya gwaguya. Ita ce la ilaha illallah, ta ce la ilaha illallah, wallahi ɓera da ya gwaguyan mun kafa. Aka ce to me ya faru? Sai wani ya ce to ina ga watakila wato tsamin da yake ji a kafan ne ya ɗauka nama ne, shi ne ya tsaya ya gwaguya. Kuma ta ce yana gwaguya bata ji ba. Ina jin ko an ya gwaguya ya gwaguya sai ɗan busa iska, sai da ya kai ga jini tukunna sannan ta ji cewa ashe ɓera ne ya gwaguyan mata kafa, ya ɗauka wato wani nama ne aka ajiye yake tsami haka, ashe ita ce take tsami. Kun ga abin takaici ne wannan gaskiya. To saboda haka tsaka ta taɓa yin halakar da mutanen wani gida, ta faɗo cikin abin nan flax na shayi, ba a ganta ba, aka zuba shayi akai aka sha aka mutu. Da haka malamai suka ce a dinga duba miya, kuma a dinga duba cikin flax da inda za a zuba ruwan zafi, saboda tsaka takan shiga wannan gurin. Kuma in ta ji zafi, in ana girki, in an bar shi a buɗe, in tururin tukunya da ke ta faɗowa take cikin miya, sai a dame ta a matsayin nama. Kun ga an shiga rigima. Saboda haka a kula da tsaftar gida. Malamai sun ce dama akwai ɗaharatu khabasin, akwai ɗaharatu hadathin. Ɗaharatu khabasin shine ya shafi badanu da makan da kuma siyab. Ka tsarkake tufanka, wa siyabaka fatahhir. Ka tsarkake tufanka, ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake halayenka, ka tsarkake gidanka. Da har duba gari ake sawa suna bi gida-gida, suna duba cewa wace ce tafi tsafta, wace ce tafi ƙazanta. Irin su yana ɗin nan, su gizo-gizo, a ce yanzu ke baiwa Allah kin ba gizo-gizo yana ta yawo, ga yaranki suna bacci sun buɗe baki, in ya zo ya ɗiga musu dafi fa, kuma kin aje kunu biki rufe ba, ga yaro yayi zawayi ba a kai an zubar ba. Duk foliyan nan da ake ta rigima fa kashi ne fa. In aka daina yin kashi a ko ina to an daina polio. Duk wannan bature ba su ya zo ya ta ɗige-ɗige a bakin ku ba. Sun ce asalin ƙazanta ne yake kawo ta.
Duk gidan da yake da tsafta ma ba a musu wani ɗige-ɗige, saboda tsafta ba za ta kawo wannan. Duk wannan da ake cewa inna ta shanye makafa, ashe ruwan kashi ya sha. Shikenan sai kafarsa ta lankwashe, sai a ce inna ce, ashe ba ruwan inna, ita ma inna alhakinta ake ta ɗauka, ita inna uwa su ɗin. To kun ga ashe kenan ya kamata a yi tsafta, yana daga cikin koyarwa ta addini, kuma a kula da addini. Na uku shine zuwa makaranta. Zuwa makaranta ɗin yana da mahimmanci. Da can gaskiya an cuci mata da yawa, aka cewa ba za su yi karatu ba sai dai su tsaya a la'ina ma'anan la. Sai kuma a koya musu wa iza matal Audu, idan Audu ya mutu sai kwanan gidan ɗan Kabiru, iya nan ake tsaye da ita. Akwai kwanan gidan ɗan Kabiru, akwai kuma tarfatse fatse tarfatsetse kauce Fatsima binta zan yi fitsari. Wai addu'an shiga ban ɗaki kenan. To mata gaskiya yanzu kam alhamdulillahi an buɗe makarantu, iyayenmu da kakanninmu suna zuwa makaranta, muna jin daɗi. Mu ga dattijai iyayenmu da kakanninmu sun zo makaranta, ana koya musu al'usulus salasa, kitabut tauhid, ana koya musu sallah da ibada da sauran abubuwa da aka makara da yawa ba a yi ba. Wannan yana da mahimmanci a ci gaba da zuwa makaranta, a kuma ci gaba da neman ilimi, shine abu na uku. Sannan sai al-khuluq, halaye masu kyau shine na huɗu. Dole mu zama masu amana, masu gaskiya, ko mu koya 'ya'yanmu amana da gaskiya. Yau a ƙasar nan kowa abin da yake kuka shine ba amana, ba gaskiya, ba cika alkawari. Yaudara ta yi yawa, ƙarya ta yi yawa, cin amana ya yi yawa, sata ta yi yawa, rowa ta yi yawa, faɗa ya yi yawa, fitina ta yi yawa, tashin hankali ya yi yawa, kashe-kashe ya yi yawa a cikin al'umma. Sai wani ya sa bam ya kashe mutane a masallaci. To in wannan da uwarsa ta masa kyakkyawan goyo ya je ya kashe mutane? To an watsar da shi a hanya, an bar shi yana shan ƙwaya, ko ba a yi masa kyakkyawan tarbiyya ba, ko an bar shi ya wuce gona da iri a cikin abin da yake na addini ko na son zuciya ko na rayuwa. Da wani ya ba shi kuɗi ya ce je ka kashe mutanen can, sai ya je ya kashe su. To kun ga ashe kenan wato dole ne a ci gaba da koya wa mutane hali mai kyau. Kuma wannan a dinga hana yara wasoso, a daina hana su sa hannu a baki ɗin nan suna yin hannu baka hannu ƙwarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ka ci komai da bismillah, sannan ka ci gabanka kuma ka ci da hannun dama. A dinga faɗa wa yara su daina cin abinci da hannun hagu, a dinga kwaɓe hannunsu, su daina zubar da abinci a ƙasa, su daina kokawa, su daina yin wajen cin abinci, su daina yin wasoso. Wasoson nan ya daɗe yana mana ɓarna, domin in yaro ya saba da wasoso, in ya je sama ma wasoson zai yi. Yau kuma wasoso yana cin abin da ya dame mu, duk wanda ya ga kuɗin jama'a sai ya wasoso ya zuba a jihunsa gaba ɗaya. Ku duba irin shugabanninmu na da, dan Allah. Mutum ya yi shugabanci, abin nan ba a samu 3,000 ba a cikin kayansa, amma yanzu biliyoyi. Akwai wanda ma a cikin sili aka samu biliyan 10 bayan mutuwarsa. Akwai wanda gobara ta tashi a gidansa, ana gobara gobara, sai yan kabu kabu masu baburan nan suka yi ta fakin, suka ɗaɗɗebo ruwa. Ana zuwa wani da ya ɓalla jikin sili sai ga wani kwali ya faɗo, sai ga ashe dala ce, kawai yana ɗauka sai babbar babur ɗin ana. Ashe jama'a suka ga ashe cikin sili nan kuɗi ne, aka dinga ɓallo sili, kowa yana ɗaukan kwali yana ɗora aka bar gobara ta ci gaba da ci. Kowa ya ɗau kwali, wani ya ga cewa kafin ya juyo ma sai ya bar babur ɗin a nan ya tafi, ya san wannan kwalin babura ne da yawa a ciki, sai ya gaba kawai. Kuɗi ya zo ya tara ya zuzzuba a sili, wuta ta kama. To kun ga irin wannan, me amfanin wannan rayuwar? Me za ka yi da waɗannan hisabi ma kaɗai ya ishe ka, ko na halal ne, balle na jama'a ne mutum ya kwashe, ba wuta, ba ruwa, ba kyakkyawar hanya, ba zaman lafiya, ba tsaro, mutum ya ɗauke kuɗin shi kaɗai ya zuba a jihunsa, kuma ya ce shi ne shugaba, a ci gaba da girmama shi. To akwai ɓarna mai yawa a cikin wannan. Sannan akwai albina'us sihi, kula da lafiya, kula da lafiya da kiwon lafiya, da in mutum ya ji bai da lafiya ya nemi magani. Annabi ya koyar da mu wannan, ya ce a nemi magani bayan Allah. Allah bai ɗorar da cuta ba sai da ya sa mata magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ya je ya tambaya. Saboda haka a daina canfa cututtuka ana cewa ba su da magani ko waɗannan sai dai a je wajen su malam mai barahaza, su ne suke da maganin wannan. Sai a ce wannan ai yafi ƙarfin asibiti, sai dai na gida. Saboda haka sai a zo a yi ta wanke ki, ana karɓar kuɗin ki har kayan ɗaki ki su ƙare. Saboda haka a kula da lafiya, a yi tsafta, sannan a yi kiwon lafiya, kuma in ba a da lafiya a je asibiti.
Sannan sai ginin sana'a. Lalle sana'a muhimmiya ce, kuma ban san cikin garin Bauchi ba, amma mu a garin Kano mafi yawa unguwanninmu duk akwai sana'a. Za ka ga akwai mayanka, akwai majema, akwai marina, akwai 'yan alewa, akwai dukawa, duk kowace unguwa za ka ga an kafa ta a wani nau'in sana'a. Hatta irin aikin nan na riga da ake sirfani, akwai unguwar da mata ne suke yi, da irin aikin babbar riga ɗin nan da hula ɗin nan da ake sawa zanna bukar, mata suke ɗinkawa. Sannan akwai inda ake bugu, akwai inda ake guga, akwai inda ake kaza, akwai inda ake rini. Duk waɗannan sana'o'i ne da yanzu an kashe su. Sai mutum in yayi karatu ko yarinya ta yi difloma ta ce ba za ta taya babarta su yi aiki tare ba, tunda ta yi karatun zamani, yanzu ita 'yar zamani ce, sai dai ta ɗauki littafi ta hau kan gado tana karantawa, ko kuma ta nemo kaset ɗin fim ɗin Hausa ta sa tana kallo, babata tana girki. Shi yasa sai a aurar da yarinya 'yar shekara 20 amma bata iya miya ba. Da akwai suna 'yan ƙanana kuke koya musu miya, amma akwai wanda ya ce ya yo cefane mai kyau, ya yi abokai, ya kai wa matarsa amarya ta yi girki, ya ce da ta yi girkin tun da ya ɗanɗana daga soro, ya ce wa abokan ba a gama abincin ba, saboda ba zai ciwu ba, ba a koya mata girki ba. Game take yi, tana yin game ko tana Facebook ko tana kallon fina-finan Hausa ko tana kallon Zee Aflam ko tana yin wasu abubuwa, ba ta tsaya ta taimaka babarta wajen girki ta koyi girki ba. Ba kun ga wannan ba tarbiyya ce mai kyau ba. Kina da ƴa mace, fara nuna mata tun yanzu. Bisa kuka ga za a daɗe ana soyayya, amma an yi aure baya wata 6 sai an samu matsala. Yanzu zawarawa a Kano mun aurar da zawarawa sama da 5,000, amma har yanzu suna nan wajen 10,000 a kan layi ba su samu miji ba. In muka aurar da 10,000 sai a sako 2,000 kuma. Haka ake ta yi, suna shiga suna fita. Sai da muka sa doka cewa duk wanda ya saki matarsa ba dalili sai ya bata 250,000. Sannan ne yanzu kowa ya ɗan rage kuma. Duk wanda ya saki matarsa ba dalili sai ya bata 250,000 mutu'atul ɗalaki. To shine yanzu mutum in ya zo muka ce to tunda dai ba wani dalili kawo 250,000, sai ya shafa ƙiya ce to ko a koma. Sai mu ce ai dama koma muke so a yi. Wannan ma so muke zama doka duk Najeriya a daina wulaƙanta mata ana koro su da 'ya'ya. Mutum sai ya auri mace ta haihu 'ya'ya huɗu biyar sai ya watsar da ita ya sake yi wa amarya sabuwa. Ita ma da ta yi biyu uku sai ya watsar da ita ya auro wata. Kuma ba abinci, ba sutura, ba magani, ba kulawa. Jiya wata a wajen karatu ta rubuta ta ce shekara 2 mijinta ya ƙaurace mata baya zuwa gurinta. Ina magana abinci, ina gidan ma ya daina shigowa. Wannan wani irin zalunci ne, wani irin cin amana ne. Kun ga da fa a ƙauye ba karatu aka mai yawa ba, amma da an haife ka an maka kaciya sai a sai ma kaza. Me hikimar sai maka kaza? Kafin a yi maka aure ka fara riƙe kaza a gani tukunna. In an ga kazan nan kana kawo mata hatsi, tana wannan kundin nata ya cika ta aje rara, sai a ce to wannan sai a sai masa akuya kuma ya iya riƙe kaza. To da an ga ka iya riƙe akuya kana kawo mata harawa da dusa, sai a ce a to yayi wayo, to sai kuma a yi maka aure. To sai ka ga mutum yadda ya riƙe kazarsa, ya riƙe akuyarsa, sai ka ga ya riƙe matarsa. Amma sai a mutum aure ba a koya wa yarinyar zaman aure ba, ba a koya ma yaron zaman aure ba, ba su san yadda ake haƙuri ba, ba su san yadda ake gudanar da rayuwa ba, nan da nan sai ce ga takardaki. Nan da ta ce na fita, na yi yaji. Ga ƙawaye masu fitina tsiya, zo su zuga ta, su ce ke yanzu gida ana kaza, gidanki ba a kaza. To duk irin waɗannan fitintunin da rigingimun abin da zai warware su shine makaranta da ilimi da kuma wayar da kai a cikin harkokin addini. Sannan abu na ƙarshe shine abin da ya shafi wato tsari da kariya daga dukkan wasu abubuwa marasa kyawu da aka ga sun fara rarrafowa cikin al'umma, musamman shaye-shaye. Daga cikin musifar da yake fuskantar mu matasanmu mafi yawa sun lalace da shan kayan maye. Yanzu wata yarinya da aka taɓa kawo mana kwalba 5 take sha na Benylin. Benylin bugaggiya ce kawai, ta bugu kawai, tana ta surutu. To yanzu wannan ƴar ƙwaya dan Allah za ka mata aure, kuma ya za ta yi karatu tana ƴar ƙwaya? Saboda haka shan ƙwaya, shan kayan maye, shan waɗannan kayayyaki sun lalata mana rayuwar matasa. Saboda haka dole ne iyaye da sauran ƙungiyoyi da al'umma a ci gaba da wayar da kai akan illar shan kayan maye da zaman banza da rashin zuwa makaranta. Ko nawa kike da shi ki kashe wa ƴarki ta yi karatu ta samu tarbiyya, ya fi ki je ki mata jere a ɗaki ba ta da tarbiyya. Ko nawa kake da shi ka kashe ka kai ɗanka makaranta ya ilimin addini ya na zamani.
Ya fi ya zauna haka a gabanka ya zama gandame mai ba sana'a ba aikin yi. Daga nan sai fara 'yan sace-sace, kajin unguwa a sace, a fara sace awaki, a fara shan ƙwaya. Daga nan sai ya zama 'yan me kuke kiransu masu sara suka ɗin nan? Eh, 'yan sara suka. To kaga daga nan 'yan kalare a Gombe, a nan a ce sara suka, a Kano a ce 'yan daba. Kawai matasa ne za su ɗauko makamai suna ihu suna kartawa akan titi suna cutar da mutane. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ba su da kyau. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya gyara halayenmu, ya gyara ɗabi'o'inmu, ya kuma shiryar da yaranmu gaba ɗaya. Waɗanda duk suke kan daidai masu tarbiyya, Allah ya ƙara musu tarbiyya. Wanda suka karkace, Allah ya shiryar da su. Allah muna roƙonka a cikin wannan wata na Ramadana, ya tabbata duk dare Allah yana ‘yanta wasu daga wuta. To Allah ya sa duk gaba ɗaya mu muna cikin wanda za a ‘yanta daga wuta. Ya tabbata Allah yakan wa wasu alƙawarin shiga aljanna, Allah ya sa muna da rabo a ciki. Allah ya karɓi ibadanmu. Yadda muka fara Ramadan ɗin nan lafiya, Allah ya sa mu ƙare lafiya. Allah ‘ya'yanmu na gari ka ƙara musu nagarta, wanda suka karkace Allah ka gyara masa halayensu. Allah iyayenmu da suka rasu duka ji kansu, mu da muke da rai da ragowansu Allah ya sa mu cika da imani. Allah muna roƙonka kai mana arziki, kai mana albarka, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum.